ko kuma ana sukan malamai da shi, sai ka tara tsabar jahilci ne. Tsabar jahilci ne. In ka tsaya ka mai ilimi, cikin sakanni za ka gana shi abin ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne. Ko jayayya da ake ta yi a ce za Allah ya halicce shi da haske na Allah, wani hadisi wanda bai da sanadi ma mawdu'i ne. To in ka ɗauki Alkur'ani, ka bi ayoyin Alkur'ani kaf, sun nuna manzon Allah bashar ne, mutum ne. Kuma nassin Alkur'ani ne kuma ga daga inda aka halicci mutum. A wurare daban-daban daban-daban Allah ya gaya mana daga abin da ya halicci mutum. Ko manzo Allah baka isa ka ce ba bashar ba ne, dan Allah ya faɗa qul inna ma ana basharun mislukum. Manzo Allah ya ce inna ma ana bashar. Kaga wannan zai fahimtar da kai ashe cewa daga hasken Allah aka ciro aka yi shi. Ko iya nan ka tsaya zaka fahimta, bare in ka ɗau hadisin ka karanta shi gaba ɗaya, kai da kanka ko ba a gaya maka ba ka san wannan hadisi mawdu'i ne kuma bai da sanadi. Kaga dai irin su Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, wanda sukan tattara abubuwa da yawa, amma ya zo su ki hadisi. Imam al-Ghumari sufi ne, ina nufin ba wahabi ba ne da suke ba da Imam al-Ghumari, amma kaga yadda ya fata fata da hadisi, amma da ka bi ayoyin Alkur'ani zaka bincike to wannan ai wannan hadisin ma. Amma in ana magana haske ma'anawi, cewa manzo Allah ya zo da haske, wannan ba da yake ja da wannan ayat da ake cewa qad ja'akum minallahi nurun. Ai nurun din da ake nufi manzo Allah ya zo da haska al'umma, shari'a, musulunci haske ne. Ko a Hausa ma yanzu in mutum ya zo mai kwarjini mai ce masha Allah ka haskaka mana gurin nan, ai ba yana nufin an halice shi daga haske ba. Haka da Allah ya kirawo addinin sa nur, ya kira manzo Allah nur, ba wani ba ciki. A wannan ba shi ake jayayya akai ba. Qur'ani Allah bai kira shi ruhi ba. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, amma shine ruhin da yake jikin ɗan adam. Kaga an kira shi ruhu, dan haka cewa qad ja'akum minallahi nurun, in mun tafi a cewa manzo Allah aka fassara da nur din, ai ba wani abu ne, daidai ne, dan shirya manzo Allah haske ne. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Allah ya kira at-taura nur, ita kuma daga hasken, ita ma daga hasken Allah aka halice ta. To da ka bi abin a ilmance sai ga ba duk wancan maganar ba. To idan suka tashi sai su cakuɗa abubuwan biyu, sai a ce ai manzo Allah ya zo da musulunci, musulunci haske ne, wannan haka ne. Manzo Allah ya zo da sunna, duk wannan haka ne. Amma kuma magana da ake, shin manzo Allah daga hasken Allah aka yi shi? Shine aka ce hadisin bai inganta ba. Sai wani ya zo ya ce ma wai baka girma manzon Allah saboda baka faɗa abin da yake faɗa ba. Shi a gurinsa wannan ne mizani. To kuma wannan ba zai, in duk girma da zaka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alqur'ani ya bashi. Qur'ani zancen Allah ne. To ka duba yadda Allah yake kiran shi, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul, ya kira shi da zamir, ba girmama ba ne? To irin wannan girmama waye zai ce babu kyau? Amma ka ɗau matsayin Allah ka ba annabi, manzo Allah ya hana, ba kuma girmama a ciki. To wannan kuma abin da yasa suke ta rikici kan hadisin, dukkan su duk wata ɗariƙa ta subanci ta tafi kan hadisin, domin suna da abin da suke kira al-haqiqatul muhammadiyya. Su a gurin su kamar yadda nassin hadisin ya zo shi ma cewa kuma daga annabi aka halicci dukkan halittu. Kaga wahdatul wujudi kenan, mu daga annabi, annabi daga Allah. Kaga kenan komai ɗaya ne. Shine duk inda za a je a dawo nan za a dawo gurin. Kuma nassin hadisin ma abin da ya nuna, ya Allah ya halicci haske, a hasken an kasa shi kashi kaza, aka halicci manzo Allah, aka kasa hasken manzo Allah, aka halicci mutane, aka kasa na mutane, aka halicci sammai, aka halicci duka. Sai a zo a nuna maka duka abin ɗaya ne. Da za a yi kuma yadda da wannan a ce wai shine girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai wani littafi da wani malami ya rubuta, al-khasa'isun nabawiyya, al-khasa'isul Mustafa, khasa'isul Mustafa bainal guluwi wal jafa. Yana faɗa abubuwan da manzo Allah yake banta da su, wanda nasi ya tabbatar da shi, da kuma abubuwan da masu jafa'i makiya annabi suka danganta annabi, da kuma waɗanda suka yi guluwi su kuma suka zo suka danganta wa annabi. To ita gaskiya tana wasat, ba a so ka wuce gona da iri game da nasara suka wuce kan annabi Isa, ba kuma a so kai jafa'i kamar yadda Yahudu suka yi wa annabi Isa. Nabi Isa nasara sun yi guluwi suka ce Allah ne shi, su kuma Yahuda suka yi jafa'i suka ce ai ba ma mutumin ƙwarai ba ne, ba ma kaza ba ne, ba kaza ba ne. Kaga sun yi mai jafa'i. To gaskiya tana tsakaninsu, shine ka yadda bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, Kuma ba yadda suke mai guluwi kuma waɗanda da suke zagin shi ba haka Annabi Isa bawan Allah ne. To haka ake so addini wasat ake. Da Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'alan nas. Da haka wannan shine abin da yake daidai. Amma idan ya zama mai da'awa ko malami zai ce zai dinga bin abin da jahilai suke, to ai ba kuma gaskiya ake nema ba. Kuma su suka fi yawa, su suka fi yawa yanzu masu fitowa da sunan ilimi amma su ci taɓargaza. Kuma ba yadda za ka iya ganewa ba karatu kake ba. Kana karatu ne da kaji ka san wannan shirme ne, kaji ka san wannan shirme ne. An Muhammad ibn Wasi, daga Muhammad ibn Wasi. Muhammad ibn Wasi huwa al-imam ar-rabbani al-qudwa. In ka duba tarjuma cikin Siyar A'lam an-Nubala, Imam Zahabi ya ce shine al-imam ar-rabbani, ma'ana malami na Allah kenan, al-qudwa, abin koyi. Muhammad bin Wasi, riwayar shi tana cikin Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i. Yaran shekara ta 113. Yana cikin masu gudun duniya da zuhudu. Har in ka karanta tarjuma shi za ga abubuwan ban mamaki a tare da shi. Qala, ya ce ra'aitu Safwan bin Muhriz, na ga Safwan ibn Muhriz. Muhriz bidammil mim wa sukunil muhmala wa kasr ra'i, Muhriz. Ila wala Allah shine Bahaushe yake cewa Mahrazu, amma sunan in shine Muhriz ne, kamar yadda Ibn Hajar ya dabta shi cikin Fathul Bari. Safwan ibn Muhriz ya ce na gan shi wa ashara bi yadihi ila nahiyatin min al-masjidi, yayi nuni zuwa ga wani ɓangare daga cikin masallaci, daga masallaci. Safwan ibn Muhriz al-Mazini al-Basri, shi ma mutumin Basra ne, mutum ne mai yawan ibada. Yayi karatu gurin Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi dan Umar. Hadisin shi yana Bukhari da Muslim. Shi Safwan ibn Muhriz babban malami ne. Ya rasu shekara ta 74 bayan hijira, cikin karni na farko. To ya ce na ga Safwan ibn Muhriz ya yi nuni da hannunsa zuwa wani ɓangare na masallaci. Wa shababatu qaribun minhu, wala Allah shayba ne, ban dabtin banan ne kamar shababa ko? Eh, ban na karanta shi da shayba, wala Allah ya zama shayba ne, ban raja'a ba. To yana kusa da shi, ya tajadaluna, suna jayayya. Afwan, shababa ne yadda yake haka. Wa shababatun qaribun minhu, da wasu matasa kusa da shi. Shababa jam'i na shabab, shab shab ana mai jam'i shi da shababa ko shubban. Wa shababatun qaribun minhu yatajadaluna, ga kuma matasa kusa da shi suna ta jayayya. Fara'aituhu yanfudu thawbahu wa qama, sai na ga ya kadi rigar shi ya tashi. Wa qala, ya ce inna ma antum jurbun, inna ma antum jurbun, hakika ku cuta ne, ku cuta ne, bazan zauna tare da ku ba. Ya kadi rigar shi ya tashi ya gurin. Qala Muhammad bin al-Husayn rahimahullah, Imam al-Ajurri zai yi bayani ya ce man kana lahu ilmun wa aqlun, wanda yake da ilimi da hankali, famayyaza jami'a ma taqaddama dhikri lahu min awwal al-kitab ila hadha al-mawdi, ya kuma bibiya abin da na ambata tun daga farkon littafi zuwa nan gurin, kuma ya bi shi daki daki ya gane shi, alima zai gane annahu muhtajun ila al-amal bi, yana buƙatar ya aiki da abin da na faɗa ɗin nan. Fa in arada Allahu bihi khairan, idan Allah ya nufe shi da alkhairi, lazima sunana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya lazimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nufi bawa da alkhairi sai ya lazimci sunnan manzon Allah. Wa ma kana alaihi sahabatu radiyallahu anhu, da abin da sahabbai suke kai Allah ya yarda da su. Wa man tabi'ahum, da waɗanda suka biyo bayan su bi ihsanin, da kyautata, min a'immatul muslimin, daga malaman musulmi, fi kulli asrin, a kowane zamani. Ina fatan kuna lura, duk inda Imam al-Ajurri ya zo zai bayani sai ya yi magana bin sunna da abin da sahabbai suke kai da wanda suka biyo bayan suke kai, ma'ana alkitabu was sunna ala fahmi salaf. Yana maimaita wannan. Kuma za ku ga shi yasa a littafin nashi in yayi bayani ya ka hadisi kuma sai ta kama maganganun magabata, ta kama ka. Shi yasa in kana son ka samu maganganun magabata a babin aqida, a babin abin da ya shafi ahwa, bid'a, tsoratarwa akan yan bid'a da mai, ka karanta littafin ash-shari'a na Imam al-Ajurri. Kun ga yanzu gashi muna ta karantawa. Ko ka karanta littafin Al-Lalaka'i, usulul i'tiqadi ahli sunna, shi ma za ka suna ta ka irin waɗannan maganganu.
Ko karanta littafin Al-Ibana na Ibn Battah, zaka ti samu wannan maganganun na magabata kan yan bid'a da jan kunne a kansu da kuma bayanin mahimmancin suna da kuma bin tabarkin magabata. Shi yasa zan zago yana ta kawo mana maganin sahabbai, tabi'ai, magan yawanci za ga mutanen ma da yake kawo mana bayanan su bai cika fita daga kan tabi'ai ba, sai ya dan matsa gaba sai ya tafi kansu Imam Malik da wannan layi din a'immatul huda. Bai ma cika tohuwa ya tohu karni na huɗu ba ko karni na biyar. Za ga yawanci malaman da yake kawo mana malamai ne da suka rayu a sahabbai, tabi'ai, karni na ɗaya, na biyu, na uku, duk su yake ɗauko mana maganganun su, domin a lokacin duk waɗannan bidiyoyi suna da ƙaranci matuƙa, kuma magabata sun dage sun yake su. Za mu zo mu karanta inda yake kawo mana ma in ɗan bidi'a ya bi hanya ka canza hanya. Kuma a lokacin ba bid'a da yawa irin yanzu. To kaga dai yanzu gashi yanzu wani wannan da muka gama, Safwan ibn Muhriz, tashi ana jayayya ya tashi ya kaɗe ce ku cuta ne, ba zan zauna inda kuke ba. To za ku lura da wannan, haka za mu yi ta gani duk inda ya tashi magana zai ce sunna, abin da sahabbai suke kai, abin da wanda suka biyo ba suke kai. Wa ta'allama al-ilma li nafsihi, kuma yayi ilimi dan karan kanshi. Wannan abin da ake so duk lokacin da zaka yi ilimi na addini, ka sanya niyyar zan koyi ilimi dan in amfani kaina. Liyan tafiya anhu al-jahl, dan ya kore kansa jahilci. Wannan manufa ce mai kyau, yana cikin yin ilimi dan Allah ka ce zan yi ilimi dan in kore wa kaina jahilci. Wa kana muraduhu an yata'allamahu lillahi ta'ala, manufarsa zai koyi ilimin ne dan Allah. Walam yakun muraduhu an yata'allamahu lil mira, ba wai zai koya mane da jayayya, wal jidal da jidali, wal khusumat da khusuma. Ya zama inda zaka ilimi zaka yi dan ka ɗauke wa kanka jahilci, kuma ka zama zaka yi dan Allah ba dan jayayya da husuma ba. Kar ka sanya zaka yi ilimi dan jayayya da husuma. Amma wani sai ya je kwana yana leke-leke saboda zai zo ya muƙabala da safe. Kaga ba ba ne mai kyau. Wa man kana wala lid dunya, kuma ba wai dan duniya ba. Wa man kana hadha muraduhu, duk wanda wannan ce manufarsa. Wa man kana hadha muradahu, duk wannan ne wanda ya zama wannan ne manufarsa. Zaka yi cewa wa man kana hadha muraduhu, sai zama takadiri wa man kana muraduhu hadha, muradu din shine ismu kana. Ko kuma ka ce wa man kana hadha muradahu, man kana muradahu hadha, sai zama muradahu din ya zama khabaru kana ko. Amma man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Kana cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, din kai a larabci yayi. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, kana kuma iya cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nasi, duk wanda kai yayi a fuskar larabci. Wa man kana hadha muradu, duk wanda ya zama wannan ce manufar shi, salima insha Allah ta'ala, Allah da ya kubita min al-ahwa'i, daga san zuciya, wal bid'a ila bid'a, wad dalala da bata. Wattaba ma kana alaihi man taqaddama min a'immatil muslimin, kuma ya bi abin da wanda suka gabace shi na jagoran musulmi suke kai. Allazi la yustawhashu min zikrihim, waɗanda ba a samun kewa idan ana ambatan su. Ba nan kana ambatan magabata zaka ji kana samun nishadi da wannan, musamman ka san tarihin su waɗannan magabata da ake ambata. In ka san tarihin su zaka samu nishadi. Wasa Allah ta'ala, kuma ya roki Allah an yuwaffiqahu lidhalika, ya datar da shi zuwa ga haka. To duk wanda ya bi ya zama akan wannan, to alhamdulillah ya kuɓuta. Fa in qala qa'il, inda wani zai zo yanzu ya ce fa in kana rajulun qad 'allamahu Allah ta'ala ilman, idan mutum Allah ya sanar da shi da ilimi, dan ne zama yana mana babi kan mu daina jayayya, mu daina husuma. To wani zai iya zuwa ya ce malam Allah ya baka ilimi, Allah ya sanar da kai ilimi. Waja'ahu rajulun yas'aluhu, sai wani mutum ya zo yana tambayar wannan mai ilimi an mas'alatin fi dini, dangane da wata matsala a cikin addini. Yunazi'uhu fiha, yana jahiyya da shi akanta, wa yukhasimuhu, yana husuma da shi akanta. Tara lahu an yunazirahu, kana ganin ya dace ya tattauna da shi, yayi munazara da shi, hatta tasbuta alaihi alhujja, har hujja ta tabbata akan shi, wa yarudda alaihi qawluhu, ya mai da abin da ya faɗa. Anan Imam al-Ajurri ya ka tambaye da kowa zai iya yi. Yanzu tunda mun ji cewa magabata sun hana mu jidali, dogaro da ayoyi da hadisai, kuma ga maganganun magabata, kada ka yi munazara, kada ka yi husuma. To sai Allah ya baka ilimi, ka fahimci addini, sai wani mutum ya zo sai yake so ya yi tattauna da kai kan wata mas'ala ta addini, kai kuma Allah ya baka ilimi. To Shin daidai ne ka tattauna da shi, ka yi munazara da shi, har ka tsayan mai da hujja, ka mayan mai da magana shi wanda ba daidai ba, da kai mai raddi, daidai ne ko ba daidai ba ne? Kun gane tambayar ko? Tunda ya kama mana asar da suke nuna kada kai munazara, to sai wannan tambayar ta zo. Yanzu wani zai iya cewa to malam, ga wani yana bid'a, tabbas na san abin da yake kai bid'a ne, sai ya zo yake so ya jayayya da ni, ni kuma ina da ilimin da zan iya kafa mai hujja, in mai bayani, in mai raddin abin da yake kai, to zan kula shi ko in ƙyale shi? Kila lahu, sai a ce hadha allazina haina anhu, wannan shine abin da muka hana yi. Wa huwa allazi hazzaranahu man taqaddama min a'immatil muslimin, shine abin da malaman can da suka gabata suka ja kunnan mu kan mi. Fa in qala qa'il, to idan mutum ce fa ma za nasna'u, to ya zami shi ne mu ƙyale shi? Qila lahu, sai a ce in kana allazi yas'aluka mas'alatahu mas'alata mustarshidin, idan wanda yake tambayarka, tambayar da yake maka tambaya ce ta mai neman shiriya, ila tariqil haqqi, zuwa ga gaskiya, la munazara, ba jayayya bai zo, ya zo ne ya tambaya da Allah kaza da kace ina so kai min ƙarin bayani ya yake, gaskiya ban gane ba, ni ina da fahimta kaza da kaza, amma yi min bayani dan Allah in gane. Fa arshidhu, ka shiryar da shi, bi altafi ma yakunu min albayan, da bayanin da yafi kowanne daɗi, da bayanin da yafi kowanne sauƙi, ka shiryar da shi amma da kyakkyawan labazi, bil ilmi, da ilimi, min alkitabi was sunna wa qawli sahaba wa qawli a'immatil muslimin, da ilimi daga alqur'ani da sunna da maganar sahabbai da maganar malamai. In dai da wannan ya zo, ilimi ya zo ne ma shiryar da shi, ba shi ilimin. Karatu kake bugo waya ce malam ka ce kaza, ni ba kazan nan da ka faɗa gaskiya ban gane ba, dan ni a guri na kaza da kaza da kaza na fahimta, amma yanzu dan Allah ka fahimtar da ni, ina neman ilimi, ina neman bayani, sai ka fahimtar da shi kuma da kyakkyawan lafazi. Ba ma daidai ba ne a nan kai mai kakkausan lafazi, ya zama kai mai wa'azi da bayani da ilimi da alqur'ani da sunna da maganar sahabbai. Wa in kana yuridu munazarataka, idan ku dama zuwa yayi jayayya da kai, yayi munazara, wa mujadalataka, yayi mujadali da kai, fa hadha allazi kariha laka ulama, shine abin da malamai suka yi maka, suka ce kar kai, wala tunazirhu, kada ka tattauna da shi, wa hazarhu, kama kiyaye shi, ala dinika, kan addininka, dan zai zo ya rudar da kai ne. Kama qala man taqaddama min a'immatil muslimina, kamar yadda waɗanda suka gabata cikin malamai suka faɗa. In kunta lahum muttabi'an, in kai mai bin su ne. Fa in qala, to wani zai iya cewa idan mutum ya ce fa nad'uhum yatakallamuna bil batil wa naskutu anhum, sai mu ƙyale sai su ta magana kan banna bai shiru ta cin karan su ba babbaka. Kila lau, sai a ce sukutuka anhum, yi musu shiru din, ka ƙyale su, shirin da zaka yi ka ƙyale su, wa hijratuka, da kaurace musu, lima takallama bihi, da abin da suka magana da shi, ka kaurace wannan abin, ka watsar da shi, ashaddu alaihim min munazaratika lahum, ya fi jayayyar da zaka yi da su. To a nan malam yana mana magana ne dangane da shi wanda za a yi din babba ne, mai kima, mai daraja, mai ilimi. Anan ba wai yana nufin kowa da kowa ba. Abinda nake nufi, akwai mutumin da yake malami ne a gari, an san takawarsa, an san ilimin shi, an san tsoron Allah shi. Sai wani ya zo zai mujadala da shi, sai ce ni ba zan saurare ka waje ka tunda jayayya ke so. Sai ya ci gaba da shirman shi, shi kuma malami ya zo ci gaba da karantarwa, ko kallon shi baya yi, kila ma yana zagin shi, kila yana mai kaza. To girman malamin da daraja da ilimin shi zai sa su ce kai, tun daga malam wane ya banza da wane ya ƙyale shi, ba mutumin kirki ba ne. Kun gane abin da yake nema? Dan irin waɗannan asa ɗin sai ana fahimtar suna tafiya ne da zamani da inda mutum yake da darajar mutum. Yanzu kamar wancan da muka karanta, Safwan ibn Muhriz, da waɗannan suke jayayya ya tashi, to su waɗannan duka da suke jayayya masu hankali suna ganin ya tashi ya ce ku cuta ne, to za su shiga hankalinsu. In ba su shiga hankalinsu ba, to za almajirai tunda sun san shi waye, suka ji abin da ya faɗa, to su ma za su guji waɗancan.